To jama'a, kamar yadda mutane suke yawan maganganu dangane da Muhammadu Buhari, inda wasu da yawa suke ta ƙoƙarin cewa ya yi sama da faɗi kuma ya yi almundahana da kuɗaɗen Najeriya, inda wasu da yawa suka ƙara kafa hujjoji da abubuwan da suka faru a shekarun baya da kuma yanzu, inda suka ce ka dubi fotunan shi, ma'ana foton shi lokacin da yana lokacin kafin ya hau kan mulki da kuma fotunansa a yanzu. Kamata ya yi a ce a yanzu ya rame ya lalace, domin akwai nauyin al'umma a kansa, musamman ma talakawa. Sai gashi a yanzu ya yi ƙiba shi da amaryarsa wato Aisha. Mutane da yawa sun kafa hujjoji akan hakan, sai dai kafin mu warware muku komai, bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan kiran mu akai. Ina wayanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel? Ku sani cewa ga mai buƙatar wanda za a buɗe mishi sabon YouTube channel, kamar sabon mawaƙi har ma tsohon mawaƙi wanda yake so waƙoƙin shi suna a faɗin duniya, shi ma a san shi har a dinga neman shi, da kuma waɗanda yake harkar bidiyoyi na comedy ko kuma wasu abubuwa har ma manya-manyan fina-finai, ko kuma wanda yake bidiyoyi don ra'ayin kanshi. Ku sani cewa shi kansa zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa. Sannan kuma ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa YouTube ɗinsu ya samu matsala, sun kasa gane kanshi, sun kasa gane gindin shi? Ku sani cewa domin magance muku matsalar YouTube ɗinku, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana suna so za a yi musu waƙa, kamar waƙar aure ko waƙar sarauta ko kuma waƙa ta siyasa, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa, wanda za a waƙe mishi wani babba ko kuma wata babba, ko kuma wani wanda yake so za a yi mishi waƙa ta soyayya, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke mana magana dangane da cewa suna so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa wanda suke mu'amala da kamfanonuwa ko kuma wanda suke da shaguna ko kuma waɗanda suke harka ta transport, wato yawo kenan. Ku sani cewa domin tallata muku hajar ku, tabbas talla yana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku yanda ya kamata. Sannan ina waɗanda Allah ya hore wa baiwa ta ɓangaren magunguna na gargajiya har ma da na zamani? Ku sani cewa ku kanku kuna da muhimmiyar baiwa. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da Janar Muhammadu Buhari, wanda za mu iya cewa tsohon soja a da, wanda a yanzu ya mulki Najeriya na tsawon shekara 8, wanda wasu da yawa sun ji daɗin mulkinsa, wasu kuma da yawa ba su ji daɗin mulkin shi ba. Sai dai tabbas akwai hujjoji da suke matuƙar yawa a faɗin duniya. Akwai waɗanda suke cewa Muhammadu Buhari ya yi aikinsa na tsakani da Allah kuma ya yi dukkanin abubuwan da suka dace domin mulkin Najeriya ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Wasu kuma sun ce ko kaɗan bai yi mulkin da ya dace ba, musamman ma da dukkan wasu abubuwa na harkar alkawarin da iyo ko kaɗan babu wanda ya cika, musamman ma ɓangaren man fetur da kuma tsadar rayuwa, musamman ma abinciccika da suka tashi kuma suka ninku. Maganganun suna da yawa dangane da haka, inda wasu sun kafa hujjoji da hakan, wasu kuma ko kaɗan ba su kafa ba. Wasu da cewa wasu sun ce Buhari yana da laifi, wasu kuma sun ce ba shi da laifi. Akwai hujjoji da yawa da suka yawaita, inda wasu suka ce tabbas Muhammadu Buhari yana matuƙar so ya gyara ƙasar nan, sai dai na jikinsa ne sun kasa ba shi dama. Ma'ana duk aikin da ya so ya yi sai a daƙile shi, a danne shi, inda bai isa ya yi wani aiki wanda ya kamata ba, kuma bai isa ya yi wani aiki wanda ya cancanta ba. Domin me? Mutane sun danne shi, ya zai yi? Babu yanda zai, shi kaɗai ne. Mutanen kuma da suka danne suna da yawa, musamman ma kamar inda wasu suke ta'allaka abin da 'yan majalisu da kuma na jikin shi. Inda kamar ƙudurin Muhammadu Buhari tabbas yana da matuƙar amfani kamar yadda masoyansa suke faɗa, inda suke cewa tabbas yana so ya gyara ƙasar nan fiye da kima, fiye da tunani. Sai dai tabbas Najeriya ya yi mata sanin da ne ba sanin yanzu ba. Wasu sun yarda da hakan, wasu kuma ko kaɗan sun ce ba su yarda da hakan ba, musamman ma da wasu suka ƙara kafa hujjoji da cewa Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ne wanda a farko ya ɗauko aikinsa daidai wa daidai da, sai dai kuma duk aikin da ya ɗauko yakan kasa cikawa. Sai dai su kansu masu faɗa hakan, dukkanin wani wanda ka tambaya ka ce mishi wani aiki ne ya ɗauko bai ƙarasa ba, sai dai ya ma shiru, ya ma muzu, kuma ya kasa cewa komai dangane da hakan, domin ba shi da hujja kuma ba shi da abin da zai faɗa akan hakan. Musamman ma Muhammadu Buhari, yanda a mulkinsa mutane da yawa za mu iya cewa sun huta, wasu kuma sun samu walwala, inda wasu kuma suka shiga wani hali, musamman ma idan aka yi waiwaye da abubuwan da ya yi, musamman ma ɓangaren tallafi da kuma daƙile tafiyar Boko Haram, inda tabbas daƙile tafiyar Boko Haram mutane da yawa sun ji daɗin shi dangane da cewa Boko Haram ta daina tasiri a arewacin Najeriya.
Inda wannan muhimmin aiki da yi mutane da yawa, musamman ma 'yan arewa maso gabar, sun yi matuƙar alfahari da wannan abu, kuma inda wasu da yawa suka ƙara kafa hujja da cewa a mulkin shi ne kuma cin hanci da rashawa ya ƙaru, wanda mafi yawancin ma'aikata kusan kowanne yanzu yana karɓar cin hanci, domin duk da dai Muhammadu Buhari yana ƙoƙarin wajen ganin cewa ya ba da salari yanda ya dace, kuma bai taɓa saɓa alƙawari dangane da hakan ba. Sai dai wasu da yawa sun ce musamman ma ɓangaren tsadar rayuwa da aka shiga ne, hakan ne yasa wasu albashinsu baya isa su. Haka ne yasa dole ce ta sa suke ƙarawa da cin hanci da rashawa, wanda kuma a koda yaushe Muhammadu Buhari ya kai ƙoƙari ya ga cewa ya daƙile wannan abu da ake fama da shi, inda wasu da yawa sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba. Musamman ma idan aka yi waiwaye ɓangaren nasiha da kuma faɗa da yake yi a kan cewa tabbas cin hanci da rashawa abu ne wanda bai dace ba, kuma ko da yaushe yakan yi matuƙar tsawatarwa akan hakan. Sai dai wasu kuma wasu mutane suna yawan faɗa cewa tabbas su fa duk wannan ɓangaren cin hanci ba shine yake damar su ba, inda za su ba da cin hancin su samu biyan buƙata, to su hakan ya fiye musu komai, domin musamman ma ɓangaren tsadar rayuwa da ake shiga a yanzu, ko mu ce da aka shiga. Inda wasu suka ƙara kawo hujja da cewa idan ba a manta ba, a lokacin da yake kan mulki, ko kuma a ce kafin ya hau kan mulki, a lokacin man fetur yana kan naira 85, inda a wannan lokaci ya so ya rage kuɗin, sai dai kuma a wannan lokacin ya ɗane kan kujerar ministan man fetur. Bayan ya ɗane kan wannan kujera, inda wasu da yawa suke celebration, suke ta ihu kan cewa mulki zai fara aikinsa, ma'ana man fetur zai rugurguzo, zai sako kamar yadda Muhammadu Buhari ya alƙawari, zai dawo daidai farashin Saudiyya. Sai kuma gashi man fetur a yanzu da can ana sai da shi naira 85, sai gashi a yanzu wasu guraren ana sai da shi naira 300 har da 80, wato 400 kenan ba 20. Wani gurin ma za a iya cewa wasu ma suna cewa 400, inda kuma a gurin 'yan bumburutu ba su da tsayayyen farashi a yanzu. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga talakawan Najeriya hankali, inda mafi yawancin a yanzu komai ya riga ya tsada, domin dukkanin abin da ka taɓa za ka ji an ce ai man fetur ya riga ya yi tsada, musamman ma kayan masarufi. Idan kai waiwaye da kwanon shinkafa, inda a shekarun baya za ka ji an ce naira 350, amma yanzu naira.